To fa, rikici ya ɓarke tsakanin mutanen Kannywood da gwamnan jihar Kano. Malamai suna ta magana akan Alƙali Zaria. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa fa rikici ya ɓarke tsakanin mutanen Kannywood da kuma wannan shugaban masu tace fina-finai na Kannywood, wato Abba El Mustapha, inda ba kwanakin baya inda aka ji wata sanarwa inda ake cewa dakatar da fina-finai a YouTube wanda ake ɗorawa kenan. Sannan ya ƙara da cewa ba ma kaɗai fina-finai na YouTube ba, har da wasu shirye-shiryen ma ya dakatar da su. To akan hakan ne dai mutanen Kannywood, ko kuma in ce producers, suka fito suke alawadai da wannan abu, inda suka ce fa a gaskiya fa ba zai yiwu ba, domin kuwa a nan suke samun kuɗin, don haka ba zai yiwu ba. Don haka kawai in zai ma rabu da su ya rabu da su, domin kuwa nan ce kaɗai hanyar su ta samun kuɗi, domin kuwa yanzu ma ai Kannywood ta mutu. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku na yau idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Gaskiya ba ma goyon bayan wannan abin, domin ban ga dalili ko tsari da za a ce wai a dakatar da yin abu gaba ɗaya ba. Idan wa'ansu ne suka yi laifi, su ya kamata a kirawo a hukunta su daidai da laifin da suka yi. Ina ganin haka shine tsari. Amma ba a ciwo da masana'antar gaba ba, ba a kawo mata wani progress ta ɓangaren yan gurinka ba, ci gaba ba, ba a nemi a ƙara mutane wani ƙarfin jari ta cikin masana'antar ta ofis ɗinka ba, sai kuma ka ce za a zo a ce an dakatar da abin da ake yi. A'a, ni ina ganin wannan ba tsari ba ne. Idan an dakatar, me kuka tadar wa mutane abin da za su yi? Me kuka tadar wa mutane da suke cin abinci a cikin masana'antar? Haka kawai an dakatar? To me kuka tadar muna? Muna jira. In ko ba haka ba, gaskiya ba ma tare da wannan kwata-kwata.
What's up, wata one? Idan har kuna bibiyan kafafen sada zumunta, za ku ga cewa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta tsaida fina-finai wurin guda 22, ko kuma in ce series. Now, produsoshi da yawa sun fito sun yi magana inda suke nuna rashin jin daɗin su, kuma suke nuna cewa yes, ai ita hukuma ba ta da hurumin tace series. Meaning kenan hukuma kawai movies, home movies, home videos kaɗai za ta iya tattacewa, amma banda series, saboda series is a different thing entirely. But amma this is the reality of it. Yau zan gaya muku game da Kannywood da kuma sauran fina-finan mu na nan arewa. Har ga Allah, ba wani kuɗi ake samu a cikin industry ɗin ba kamar yadda mutane suke zato. Yawanci wa'annan mutanen ko kuma producer suna da kuka ga suna dagewa suna yin ayyukan nan, kaɗan ne suke samun maƙudan kuɗi a ciki. Sauran ƙanana kawai suna yi ne don saboda su kada a bar harkan ta mutu, kuma suna son arewan ta ci gaba, ya zama cewa ana yin wani abun da harshen mu na Hausa. Amma in dai ba haka ba, in dai ba da taimakon YouTube da wasu manyan ko kuma su dogara da talla da wasu abubuwa ba, wallahi ba a samun kuɗi. To in babba me ya ci balle ya ba na ƙasa. Kaga wanda zai zo ma ya aiki, kaga ba lallai ya samu wani kuɗi mai tsoka ba wanda har za a ce wannan kuɗin ya azarta mutum ba. Sai dai idan mutum yana da wata business ko kuma wani abu da zai taimaka. Which industry in ba haka ya kamata ta kasance ba. Ya kamata ta zama industry on its own wanda mutum zai iya samun arziki fiye da ma yadda ba a zato. Now this is the reality of it. Now idan har gwamnati bata fito ta taimaka ba kamar yadda ake yi a kudu da wasu ƙasashen, za ka ga gwamnati ta fitar da kamar 1 billion ta ce wannan is for entertainment, za a iya zuwa karanta ka yi production, in ka gama ka ci riba ka maida irin a hansan abun. In ba yi haka ba, ta ya za a yi ya zama za ka iya controlling mutane ko kuma ka ce kana son su yi kaza ko kada su yi kaza? Now come to think of it, mutum ne ya ɗauki ilimin shi, basiran shi da tunanin shi da kuɗin shi da komai da komai ya yi series ɗin shi. Now ya gama series ɗin shi, sai ka ce no, ina so zan gyara maka, zan yi kaza kaza. Do you think hakan zai faru? Bari in ba da misali saboda ku fahimta. Kai ne kake da ɗiya mace a gida, an ɗiyarka ba kai ke ciyar da ita ba, kake sha da ita ba, baka mata komai. Kana tunanin zaka iya ce mata ki yi ta yi ko kada ki yi kada ta yi? Ba zai yi ba. So the same thing ne a nan. Idan har gwamnati bata shigo ta taimaka ba, ta yi taimaka wa producer, maybe ta cire kuɗi ta ce wannan kuɗin is for production, za ku iya zuwa kura kai korance ne kuranta ku yi aiki. If gwamnati tana supporting industry ɗin da su da manya-manyan wannan ɗin, idan har akwai wannan supporting, to they will be able to direct yadda suke son a yi abubuwa. But idan babu wannan support ɗin, babu komai. Kuma most of the producers, I'm telling you, yawancinsu ba a Kano ma suke shooting ba. Na san da yawa producers da ba a Kano, Kaduna, Jigawa, Gombe, suna zuwa wasu gari ne masu shooting, kwata-kwata ba sa yi ma a Kano. Sannan how can you control them then? How can you give them directives? It's not possible. So Ya kamata gwamnatin su zauna su yi. Me, I'm not in support of wai a yi ma shugabanci rashin kunya ko a ce kar ba za a yi kaza ba ko a samu sa'in sawu within the industry. I'm not, ba na fatan haka gaskiya, kuma ma haka ma bai dace ba. I think it's something da za a iya resolving, kuma the best way a resolving din shi is through a zo a taimaka ma industry. So this is my take. Ku mai take ku? Enjoy and have fun.
Assalamu alaikum. Sunana Umar UK, shugaban kamfanin UK Entertainment, wanda yake da fim ɗin Fatake da Garwashi. Na ga wata sanarwa 'yan uwana masu sana'ar fim sun je hukumar tace fina-finai suna yin bayanai. Na ga wani daga ciki, Mubarak Abba, wanda ya wakilce Garwashi. To gaskiyar magana ba da izinin shugaban kamfanin UK Entertainment ya je ba, ya je da a kan kansa ne, ba kuma ban sa shi ya je ya wakilce ni ba. Saboda na san hukumar tace fina-finai ba ta da hurumi da series da fim take da hurumi. Ba wani dalili da zan ga wata sanarwa akan titi in tafi wajen wata hukuma. Kuma ƙarin bayani, ba zai yiwu mu ta ƙarƙare mu yi abin da ya kamata kullum dare da rana muna gaya wa mutane si ci gaba da yawa gwamnatin nan uzuri. Mun kafa ta, mun tabbatar da ita tabbatuwarta, mun zo kuma muna ta yin ta babu dare babu rana. A ɗan takaitaccen bayani, har kuka shi wannan shugaban hukumar tace fina-finan yake yi, iya gode mana. So sannan kuma ba shi da shamaki tsakaninmu, kawai mu tashi da safe mu ga sanarwa a ko'ina an dakatar da a series da muke yi. Wa'annan series ɗin da ya jero kusan guda 22 ba ƙaramin investment ba ne. In aka gaya mai kuɗin ba ma zai iya ganewa ba, ba lokacinsa ba ne, bai sanya ake yin series ba, bai san nauyinsu ba. So to ni ina mai tabbatarwa da masu kallo da kuma mutane, ni ba da yawuna aka je wannan hukuma ba, kuma ba na tare da 'yan Kannywood a zama da sanso. Almustapha kuma in zai iya dakatar da fim ɗina, to bismillah, da ni ga shi, ga fili ga mai doki.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine malamai suna ta magana akan Alƙali Zaria bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending na wasu manya-manyan malamai, inda a ciki har da Abu Asalafi, inda yake magana akan cewar fa a gaskiya Sheikh Alƙali Zaria zuwan shi wajen Hadiza Gabon fa bai yi abu mai kyau ba, domin kuwa ma ai manya-manyan malamai ma ba su je ba, amma sai shi, hakan dai bai kamata ba. Sannan muka ƙara hango wani malami inda yake example da cewar gaskiya fa shi ma dai koda shi ne ba zai je ba, domin kuwa abin dai bai kamata ba. Sannan ya ƙara da cewa ta wani fanni kuma ya kamata a ya je, domin kuwa gayyatarsa aka yi, ba wai shi ya umarta ya je ba. Masu sauraron mu, ba zan cika ku surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
'Yan TikTok, ulama'u followers, da ya zo ya yi wani kwaɓa a satin nan, to nasiha ɗaya za mu masa. Eh, hadisi ne wanda Ali ibn Abi Talib ya kawo shi marfu'i da yake fada, ya ce yushaku ayyatiya alan nasi zamanun, ya ce yana kusa zai zo wa mutane wani zamani, la yabqa min al-islam illa ismuhu, ba abin da zai rage a cikin musulunci sai sunansa. Za ku ji ana ga musulmai ga musulmai, ina suke, ina musuluncin, sai a baki. An gane? Sai ce wala yabqa min alqur'ani illa rasmuhu, ba abin da zai rage akan alqur'ani sai dai zubensa gashi nan. Amma ya za a yi aiki da shi, wannan ya zama muku babban aiki kuma. Kusan yanzu muna fuskantar wannan lokacin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan lokacin ya zo, zaka ga mutane masajiduhum amira, sun maida masallatayyansu sun zamto wajen kawa, wajen ado. Wa hiya kharabun min alhuda ko min alhadai.
Masallatayyan sun zamo kango saboda babu masu nusantarwa, masu shiryarwa, masu karantar da aƙida a masallacin. Ka dubi masallatayya yanda a yau za a kashe wa masallaci miliyan 100 amma ba za a sa kitabu tauhid a ciki ba. Ba haka ba ne? Lokacin ya zo ko bai zo ba? Sai manzon Allah ya ce ulama'uhum, malaman wannan lokacin, shi yasa kuke ganin muke yawan yin magana akan malamai. Su gyaru, in sun gyaru al'umma da ta gyaru. Su ji nasihan da ake gaya musu shine mafita a wajenmu gaba ɗaya. Kaga malaman su sharrun min tahti adimi sama, sharrun su yafi sharrun duhun da yake tasowa idan hadiri ya taso. Kirkiro fitina, sai ka gan shi a forum wani show na yan fim ya je. In mun yi magana a ce ba kwa shiru akan komi. Ka gan shi da hoton producer, wa ya kirkiro fitinan? Kaga maganan ya fito? Eh? Manzo Allah ya ce min indihim takhrujul fitna, daga gare su fitinan yake fitowa. Su da su tsallaka su nuna capacity su a waya su watsa a TikTok. In kun yi magana a ce kun fiye magana akan malamai. Min indihim takhruju alfitna, daga gare su fitinan take fitowa. An gane? Su da su je su ɗauki hoto da director. In kai magana a ce mene? A ce kun fiye magana. Su da su je su na mamajo ya je ya zauna ya baza babban riga, wai yana hira da yar fim. In kai magana a ce ku akan komi sai kun yi magana. Har ka samu wani toshashe fito yana bashi kariya. Wai ai dai je wajen yayi nasiha ne, yayi nasiha ma uwarwa zai yi nasiha wajen. In ba rainin wayo ba. Wannan rainin wayo ne wannan. Me haɗin sa, me haɗin malami da ɗan fim, me haɗin malami da ɗan fim? Allah ya sawake.
Alƙali Salihu ai za ku gani. Abubakar Salihu ko ya je gaban room, ya je ya yi program. Ya je ko bai je ba? To amma yadda mutane suka ɗauki abin suna aibata shi, wallahi ba daidai ba ne. In kana so ka ce alƙali ba zai je wannan gurin, sai ka ce a matsayinka na mai da'awa akwai abin da gama gari zai iya yi amma kai ba za ka yi ba. Misali yanzu kawai ka ganni da a bakin kasuwa, kasuwar Rimi, da dogon wando da irin rigar jikin Al'amin, ba hula, a ga bai kamata ne ba, amma haramun ne? Ba haram ba ne. In na sa three quarter ya rufe min gwiwa, na sako riga ta armless ma ba ma irin ta Alamin ba, na shigo gari ba wani laifi. Ko a cikin mun karanta al'auran namiji shine daga cibiya zuwa ina? Zuwa gwiwa. Amma dai a cikin karamci shine akalla in sa wannan dogon rigar, in sa hula, in dan mutunta kai ne. To alƙali Salihu bai kamata ya je ba saboda matsayinsa na malami mai wa'azi. Amma tun da ya je ya yi program, me ya faɗa a gurin, me ya yi a gurin, shine zai nuna ya yi laifi ko bai laifi ba. Domin misali da coci da gaban su wanda ya fi tashin hankali? Domin coci ana cewa Allah uku ne. Idan aka ce Allah uku ne, sama da ƙasa suke kekece kawai a tashin alkiyama. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahman 'abdan laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. To san wasu da ke tikakkece, amma in mun duba ai za mu ga cewa matan Annabi sallama, in ban manta ba, da Ummu Habiba da Ummu Salama, ai sun zo ma suna ba manzon Allah labarin coci da irin hotunan da suke cikin coci. Manzon Allah sallama ya ce waɗannan su ne a shararan mutane. Mun gane? Sai na Umar ya zo Sham, Kiristoci suka haɗa mai abinci, ya ce abincin yana ina? Suka ce yana coci. Ya ce a ba zai je ba. Sai na Ali ya tafi da mutane, da ya je ma ga irin hoton da yake ciki, ya ce ai da ma Umar ya shigo da babu komai. Coci fa. Na alamun gane? Sannan mazhabobi me suka ce? Wasu mazhabar sun haramta mutlaqan, wasu kuma sun ce a'a, eh laifi ne amma in akwai hotuna a ciki. Kaga in ba hotuna ba laifi ne.
Kuma wannan ita abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Wasu kuma suka ce halal ne ma ka je coci. To alal aqalla alƙali Abubakar Salihu ya je wannan gurin. Eh, a matsayinsa ne mai da'awa, ni yanzu aka gayyace ni ba zan je ba. Ba zan kuma ce wanda ya je ya aikata haramci ba, sai dai in ce a'a, matsayinsa ne mai da'awa ya kamata a samu ɗan kamewa daga wasu abubuwan kar ya je, amma ba wai don laifi ba. Mun gane? La'alla ma da ta aka irin ta sa hijab, ta sa safar hannu, ta safa a kafa, ta tarba jikinta sannan a program din, to da na fi yadda da wani. Amma kun san me yasa duk aka yi masa abin da aka yi masa? Ba wai don girman zunubinsa, sai dan kawai malami ne yana karantarwa, yana yin wa'azi. Sai da haka aka masa wannan. Sai da haka aka masa wannan. To yanzu zamani ne na cewa kawai malamai ai sun yi laifi, ai kuɗi ake ba su. Wannan kuma ba daidai ba ne. Malamai sun yi mafi alkhairin al'umma. In sun yi ba daidai ba, a gyara musu ta hanyar da ta dace, ba wai a tozartar da su. Ko ba malami ba, in mutum ya yi laifi kar ka tozartar da shi, ka gyara masa ta hanyar da ya dace. Kuma in dai sahabbai za su yi kuskure, to ba wani malami a wannan zamanin da ba zai kuskure ba. Amma dai ai ka san daidansa ta fi ba daidansa ba, domin kai abin da za ka yi hukunci, to ni a ina na fiye ganinsa, me na fiye ganin yana yi? In ka ce wai da labarin da aka baka a kan mutum za ka hukunta shi akan abin da ba gani ba, to kai ma wani yana nan yana ba da labari a kanka. Idan wani ya zuwa baka labari mara kyau a kaina, kana ganin irin na yi ba daidai ba, to kai ka san labarin ka da aka bani? Ka san labarin ka da aka bani ba. La'anna da ka san labarin ka da aka bani, to a nan ne zaka sha mamaki. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce kana wa'aduhu maf'ula, alƙawarin Allah ya kasance.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa rikici ya barke tsakanin mutanen Kannywood da kuma shugaban masu tace fina-finai na Kannywood, wato Abba El Mustapha, bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a kwanakin baya kowa ya sani dai Abba El Mustapha ya dakatar da haska fina-finai a YouTube, musamman ma fina-finan series. To akan hakan ne dai wasu producers ɗin suka fito suke magana akan cewar fa abin nan fa ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kuwa a nan suke samun kuɗin su yanzu, don haka babu wanda ya isa ya zo ya hana su, domin kuwa ai yanzu ma Kannywood movies ɗin ma ta riga da ta mutu. Sannan kun ji cewa malamai sun fito suna alawadai ko kuma dai suna magana akan Alƙali Zaria bayan zuwan shi wajen Hadiza Gabon, bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending, na wasu manya-manyan malamai da suka fito suna alawadai da zuwan shi wajen, inda suke cewa a gaskiya fa bai kamata da ya je ba, amma dai tunda dai gayyatarsa ta yi, amma dai next time sai iyaye gaba, domin kuwa dai hakan shine daidai. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin.